Misali, idan muna so mu tura wani abu, abin da ya shafi bidiyo ko photo, ba ma buƙatar a ce dole sai mun mallaki Xender a cikin wayar mu ta Android. In dai har aka ce mun mallaki MX Player, to kai tsaye za mu iya yin abin da muke buƙata, abin da ya shafi tura ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Ok, to kai tsaye kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, kai tsaye kamar yadda ku gani a jiki, a sunan bidiyon kenan, shine sirrika guda biyu a cikin da ga dukkanin wanda yake amfani da WhatsApp ko kuma wannan player da ake amfani da ita, wato MX Player. Ok, to kai tsaye kafin mu shiga da gabatar da shi wannan tutorial, idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel ɗin tamu, yana da kyau a ce ka danna mana wannan alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa. Idan ka danna, to kai tsaye zaka dinga samun dukkan wasu bidiyo da muke ɗorawa a cikin wannan channel tamu. Ok, to kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, to kai tsaye barkanmu da shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, to naga dan uwa yana ta sauri kan cewa yana buƙata ya ga an faɗa masa waɗannan abubuwa guda biyu. Ok, to kai tsaye kaɗan yi haƙuri, za mu ba a hankali domin kai tsaye gaba ɗaya zan faɗa maku su gaba ɗaya. Ok, to wannan a bidiyon namu gaba ɗaya ba buƙata a ce sai mun sauke wani application. To kai tsaye za mu shiga idan cikin WhatsApp ɗinmu ne, sannan idan mun nuna wannan abu da yake cikin WhatsApp, sai mu dawo mu shiga zuwa cikin ita wato ainihin MX Player, shi ma mu nuna abin da yake a cikin sa na sirri wanda ba kowa ne san da shi ba. Ita a cikin wato ainihin MX Player ɗin ma akwai abubuwa da guda biyu ko kuma fiye da haka ma wanda ba kowa ne san da su ba. To amma insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu kawo muku su ɗaya bayan ɗaya a ciki. To amma kafin na fara bayanin da, kada ka manta ka danna mana subscribe a cikin channel ɗin tamu ta Jabeery TV. Ok, to kai tsaye za mu fara daga WhatsApp. Yanzu misali, idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, za ka ga misali akwai wanda za ka ga ya ma message, to amma kuma baka so ka san ya san ya ka karanta wannan message ɗin. Kamar yadda kuka sani, idan ka karanta message a WhatsApp, za ka ga wannan an yi tick guda biyu ya zama blue. To yana nufin kenan message ɗin da ka tura ɗin, wannan wanda ka tura ɗin ya buɗe message ɗin har ma ya karanta ya ga me aka rubuta, sai dai ya ƙi baka amsa ne akai. To kai tsaye za ka ga mu kuma wani sa'in za ka ga wani ya mana message, to amma kuma ba ma so mu san, ba ma so ya san mun karanta wannan message da ya tura mana. Ok, to kai tsaye yanzu misali ga wani message nan da aka tura mana nan da kuke gani. To yanzu abin da za mu yi, sunan da yake kan wannan number da aka tura mana message ɗin, sai mu searching ɗinta. Ga wannan alama ta searching kamar haka. Idan ka ga bai nuna ba, za ka iya yin updating na WhatsApp ɗinka. Kai tsaye zai nuna ma wannan alama da kuke gani a sama, gashi nan. Kuma wani kala WhatsApp ne, za ga an nuna ma wannan alama ta searching ɗin. To sunan da gashi nan, kaga dai an turo mana message guda ɗaya, ga alama nan ba mu karanta shi ba, saboda gashi nan ya nuna mana akwai message guda ɗaya da ba mu karanta ba. To yanzu kai tsaye muna so mu karanta, kuma ba ma so mu san ya karanta, ba ma so ya san mun karanta. To kai tsaye sai mu shiga mai searching a nan wajen kamar haka. Ok, to kai tsaye kamar da kuke gani, wannan ita ce sunan da yake kan wato ainihin number kamar haka. To kai tsaye zaka dan jira ta ta searching kamar haka. Za ku ga a nan ƙasa tana yin searching da kuke gani, tana searching kamar haka. Ok, to kai tsaye a yanda kai searching din sunan da aka turo ma wannan message ɗin, za ka ta kawo ma wannan alama a nan haka. Nan ta sa photos, nan audio, nan links, nan videos, nan document, nan kuma wato ainihin gifs. To kai tsaye sai misali ka gani ya yi mana sallama ne, gashi ya ce assalam. To kai tsaye mu kuma ba ma so a ce ya san mun karanta wannan saƙon da ya turo mana. Misali, ba ma so mu bashi amsa, ko kuma ba mu da amsar da za mu bashi akan abin da zai tambaye mu. To kai tsaye wannan hanya ita za mu bi mu karanta abin da ya tura mana ba tare da ya gane ba. Domin tabbatar da haka, yanzu misali bara ku gana koma baya. Kun ga na fita, kun ga dai mun karanta me aka turo mana. To amma kuma gashi dai alamar message ɗin tana nan ba ta goge ba, yana nufin ba mu karanta ba. Ok, to kai tsaye ina fata kun gane me ake nufi a nan wajen. To kai tsaye sai mu je ga sirri na biyu zuwa to ainihin cikin MX Player. Ok, to sirri na biyu shine wato ainihin abin da ya shafi wato ainihin MX Player. Na san kowa yana amfani da ita a cikin wayarsa mafi yawancin mu. To kai tsaye misali zaka ga mutum ya sayi sabuwar waya, ko kuma wayar tasa ba sabuwa bace, to amma kuma za ka ga akwai MX Player a ciki. Sannan za ka ga akwai MX Player a ciki amma kuma babu Xender. To mafi akasarin mu mukan yi amfani da Xender ne wajen tura bidiyo ko waƙa ko kuma wani photo da muke buƙata a tura mana. To kai tsaye za ga mutum yana ta nema a tura masa koda ta Bluetooth ne, to amma kuma hakan yakan dan wahalar da mutane har ma ka ga ya rasa wanda zai tura mar. To hanya mafi sauƙi shine za mu nemo wato ainihin inda wato ainihin MX Player ɗin mu take kamar haka. To kai tsaye ga MX Player, sai mu buɗe ta.
To kai tsaye ga MX Player da mun same ta da kuke gani, gashi kai tsaye ta buɗe mana, ko in ce za ta buɗe mana kamar haka da kuke gani. A kai tsaye ga MX Player ta buɗe mana. To misali idan muna so mu tura wani abu, abin da ya shafi bidiyo ko photo, ba ma buƙatar a ce dole sai mun mallaki Xender a cikin wayar mu ta Android. In dai har aka ce mun mallaki MX Player, to kai tsaye za mu iya yin abin da muke buƙata, abin da ya shafi tura photo ko bidiyo ko kuma wato wani abu daban. Ok, to kai tsaye yanzu misali wannan talla ne take da nuna mana. To amma kai tsaye idan muna son mu turi ba tare da mun yi amfani da Xender ba, za mu zo wannan ɗigo guda uku da kuke gani na saman sikirin ɗinmu na hannun dama a cikin wato ainihin MX Player ɗinmu. To sai mu taɓa su kamar haka. Idan muna so mu tura photo ko bidiyo ba tare da mun yi amfani da Xender ba, za mu taɓa wannan wato ainihin file transfer da kuke gani. Muna taɓa ta, za ta kawo mana wannan fuska kamar haka. Nan za ku ga an sa send, nan kuma an sa receive. To misali ko da a ce ta Xender za mu turi, za ka ji an ce yi sending ko kuma yi receive na tura ma, za ka yi sending, ni kuma zan yi receive. To yanzu misali sai mu taɓa sending kamar haka da kuke gani. To idan muka taɓa sending, za ku ga ta kawo mana foldodi kamar haka. Idan muna son mu tura bidiyo, sai mu zaɓi folder da yake ciki kamar haka da kuke gani, sai mu buɗe su kamar haka. Kun gani dukkanin ga su nan bidiyoyin da suke ciki. Sai mu koma baya idan ba a cikinsa take ba, ga foldodi nan gaba ɗaya, sai mu zaɓi bidiyon da muke buƙata. Idan kuma muna so mu tura waƙa ne, misali abin da ya shafi audio, nan gashi an sa audios, sai mu taɓa. Kun gani dukkanin su abubuwan da suke cikin wayar mu, abin da ya shafi waƙa ko karatu, dukkanin su ga su nan ta bayyana mana a nan wajen. To kai tsaye idan muna so mu taɓa mu tura, gashi nan kun ga mun yi tick, gashi nan ta sa mana share. To kai tsaye wanda ya receive ɗin, idan ya receive ɗin, kai tsaye za ka ga ta shiga kamar yadda ake turi ta Xender. Haka kuma idan ya shafi hoto, to kai tsaye nan ma ga ɓangaren hotuna da kuke gani. Idan kuma ya shafi ɓangaren application, ga ɓangaren apps nan kenan. Dukkanin su gashi nan za ku ga ta haƙo mana su, tana search ne kamar haka. Kai tsaye za ku ga gashi nan dukkanin application da muke buƙata mu tura, gashi nan shi ma in muka taɓa su kamar haka, kun ga ta nuna mana share kamar yadda ake a Xender. To kai tsaye wannan ita ce hanya da zaka bi domin amfani da ita a cikin wato ainihin MX Player ba tare da kai amfani da Xender ba. Ok, to sai abu na biyu, misali za ka ga a cikin MX Player din muna da wasu bidiyo da wanda ba ma so mutane su dinga gani, saboda ba ma buƙata mutane su ga wannan bidiyo din misali. To za ka ga mutum yana amfani ne wajen kulle gallery ɗinsa gaba ɗaya. To hakan za ka ga yana tabbatarwa da cewa akwai bidiyon da ba a so mutum ba a so ya gani kenan. To akan abin da za ka yi anan, sai ka taɓa wannan haka. Nan kun ga an sa private folder, sai mu taɓa ta kamar haka. Za ta kawo mana wannan fuska. To ka abin da za ka idan akwai bidiyon da baka so kowa ya san da shi a cikin wayarka, sai ka taɓa wato ainihin plus ɗin nan. Kana taɓa plus, zai kawo ma folderin gaba ɗaya, sai ka zaɓo bidiyon da kake buƙata kamar haka misali. Kun gan su? Ba za mu zaɓi guda biyu nan kamar haka, sai mu taɓa gashi nan add now, sai mu taɓa shi. Sai mu sa security da muke buƙata a nan wajen. To da zarar mun sa security, kai tsaye mutum ba zai iya ganin waɗannan bidiyon ba, bare ma ya ƙoƙarin kallon su. Ko da sai ya gansu kuma ba zai iya kalla ba, dole sai ya sa security da muka sa a nan wajen. To kai tsaye wannan sirri kaɗan kenan da muka kawo muku a cikin MX Player. Idan haka ku ci gaba da kasancewa da mu dai iwa za mu iya kawo muku waɗansu daban a ciki wanda ba ku san da su ba. To kai tsaye wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kada ku manta, idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alama ta like, sannan kai subscribe a cikin channel ɗin idan baka yi ba. Ok, to kai tsaye mu kasance da ku a bidiyo na gaba.